Duk wani mai neman vice president wanda ya kai Kashim capacity duka, zan iya lissafa maka, babu wanda ya kai Kashim. Ga su nan da yawa, ga su nan, ba na bayyana maka su ba, ba na bayyana maka sun a last program ba, suna da yawa. To dukkan su babu wanda ya kai Kashim capacity, babu wanda ya kai Kashim ilimi, babu wanda ya kai Kashim taimako, dukkan su babu wanda ya kai Kashim ilimi. Kuma na kalubalance su ko magoya ba su tuwa zunin ba su fito su kare magoya ba su, su kare shugabannin su, su kare iyayen gidansu masu neman ba su president din. Wane ne ya kai Kashim? Alhaji, lokacin da za mu fito da asalin kwalin Kashim, mu fito mu nuna ma duniya wane ne Kashim. Ai alfarma ne ma muka ba Kashim ya ma jam'iyyar APC zai takara da yake takara. Wallahi alfarma ne Kashim in har ya amsa ma zai takara. Shi yasa mun ce maka mu yanzu takarar mu, in har Kashim ya amsa, dole wannan ka'idojin suna nan mun rubuta. Mu a matsayin mu na yaran shi, muna nan mun rubuta wannan ka'idojin. Dole sai mu ya yadda an amince, mun bayar, ya ba da an amince da su, a jam'iyya ta amince da su, sannan ya zama ya dawo su contact da Bola Ahmed Tinubu. Mu ba mu yarda da tafiyan ba, ba jin daɗin tafiyan muke ba, shi ma ba jin daɗin tafiyan yake ba, yana yi ne saboda kishin arewacin Najeriya da ƙasa gaba ɗaya. Amma yanzu dole dole abu wannan ka'idojin in har ana son ma Kashim ɗin ya amince. Mafi babban kuskure, jan kunni na biyu, mafi babban kuskure su aje Kashim, za su gane wane ne Kashim. Ai ga ADC ta fito, ADC na jiran mu Alhaji, sabon jam'iyya, so sun sani.